Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Tirka-Tirka, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blow. Shiri ne kamar kullum wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna ko kuma mu yi doguwar muhawara akan wani al'amari wanda yake dominant tsakanin al'umma. Mu kuma ba bakin mu dama, musamman abu wanda ya jibanci sha'anin harkar siyasa, mu ba su dama domin su yi mana ta'aliki, su yi mana sharhi, kuma su kalli abun ga mahanga irin su yadda suke kallon shi, Allah abun nan ya shahi su directly ko kuma indirectly. A maudu'in da za mu buɗe wannan shirin da shi shine tirka-tirka a ta kwan gaba kwan baya wadda ta dabaibaye sha'anin a ɗaya daga cikin shugabanni na siyasa da muke da su a jihar Zamfara, wato Bello Muhammad Matawalle, tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ƙaramin ministan tsaro a gwamnatin tarayyar Najeriya. Sati ɗaya zuwa 2 yanzu, in akwai abin da ya mamaye shafin yanar gizo shine cece kuce da ake ta yi dangane da cancanta ko rashin cancanta ta zaman Bello Matawalle a matsayin ƙaramin ministan tsaro, la'akari da ajiye aiki da babban minista na tsaro takwaransa Badaru ya yi, da kuma wasu matakai waɗanda shi shugaban ƙasar Najeriya ɗauka na kawo immediate chief of defense staff, wato Christopher Musa, bayan ya mai ritaya koma wanke shi ya bashi babbar kujera ta ministan tsaro. Akwai masu ganin cewa ko ba komai, mutumin da ya aiki ƙarƙashin ka kana minista, yanzu ya dawo aka wanke shi aka bashi babban minista, ya ka koma indirectly kamar shi ke da superior power kana kasan shi, to za a samu overlapping in terms of discharge na responsibility. Mutumin da shi haka ba umarni, yanzu ya dawo an ce shi adda major mandate na ma'aikata, kila wani cagi na ma'aikata an ka yanka an ka baka. So ana kallon ko bisa wannan dalili ya kamata a ce shi Matawalle nemi a sauya mashi wata ma'aikata in har yana iya damar da zai wannan, domin shi Christopher ya samu damar da zai gudanar da aiki ne da koda wani ne in za a kawo mai. Secondly, shi ke ne Matawalle ya samu nashi political freedom, because ko a so ko ka a so, zaman Christopher Musa matsayin soja, so ana ganin za su yi samun much more comfort wajen yin aiki da shi dan misali a ce shi da civilian minister wanda ƙaramin minista. Ra'ayi ne da wasu suke hanga, even though irin su Maradun sun ce wannan it cannot count. Yana da counter ra'ayi ga wata hira da mun kai daban da shi. Secondly, wasu suna kallon cewa yanzu cece kucen da ya taso na suka ta lamiri da ake mashi a matsayin minista, musamman daga wasu waɗanda suka hito daga jihar shi, ire-iren su Sani Abdullahi Shinkafi, irin su Sanata Marafa, waɗanda sun yi aiki da shi directly cikin jam'iyya ɗaya, amma daga bayan suka dawowa suna nuna mu duniya aibi ne. To wanga abun na ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata, in dai ma'aikatar tsaron gace ake ganin ta zama matsala, to ya nemi a canza mashi wuri. So baya ga wannan kuma, babban abun mamaki shine yanzu ɗaya daga cikin waɗanda ya naɗa mukamai lokacin da ya ɗauki mataki na sulhu yana gwamna domin samun maslaha ga matsalar tsaron Zamfara, Musa Kamarawa, ya hito ya biyo da wasu kakkausan kalamai waɗanda suke da illa kai tsaye ga wanda bai fahimci yadda mu'amalar take ba a lokacin ga shi Bello Matawalle. Ya ta'allaka wasu decisions da an ka ɗauka a lokacin da Matawalle yake gwamna a matsayin yana so ya dawo da su a matsayin wasu matakai waɗanda zai kawa ko ya amfani da su ya illatar da shi Bello Matawalle, musamman ga sha'anin matsalar tsaro da taɓarɓare a jihar Zamfara. Ra'ayoyi ne masu cin karo da juna. Na ga shi ɗaya daga cikin kwamishina wanda ya kwamishinan tsaro a nan dauran ya hito shi ma yana ƙoƙarin goga ma gwamnatin jihar Zamfara kashin kaji da cewa duk wannan cece kucin da ake yi, gwamnan jihar Zamfara ne ke kitsa wannan domin dai a samu dai a cire Bello Matawalle. Suna ganin dai cewa kamar dai Bello ne ya tsone musu ido. Dan Malikin Gidan Goga, mai bai ministan tsaro shawara, shi ma ya kai ga level din cewa idan minista ke ba Dauda shawara, ya aji kujerar shi ta gwamna ya je ya nemi kujerar minista, don ba dalilin da za a ce duk wata kutungwila da kitimurmura wadda za a kitsa a against Bello Matawalle, gwamnatin jihar Zamfara suka zargi da yin wannan. So ita siyasa abu ne wanda baka hana irin wannan cece kucen, amma muna kallon in between wa'yanga cece kucen da ake, matsalar ita tsaron, wadda ita ce babban abin da ya damun duk wani mutumin jihar Zamfara. Recently mun hira da Ahmad Maradun, ana cikin wanga bala'in da rashin tsaro da mi an ce Lakurawa sun shigo dajin Zurmi, yanzu har masarautar Zurmi ta bada notice, yanzu ga bumabumai sun fara tashi a cikin jihar Zamfara. Ana ya kamata a kalli girman matsalar beyond magana individual Matawalle ko no Matawalle, gwamna ya sa a cire Matawalle ko kai ya sa a cire shi. Shin ina aka aje matsalar tsaron da ita rayuwar mutane kacokam a jihar Zamfara, wayanda don su aka siyasa? Domin in ba mutane ba siyasa. So wannan abun yasa muka ce to bari mu kirawo masana ko masu alaƙa da gidajen siyasan nan domin mu zauna mu kalli abun ga beyond political point of view. Menene ya kamata a ce an yi in between wanga problem Domin ita matsalar tsaro ya zan ba a kauce ma lamirin abin da ya kamata a yi ba, a dawo ana ci, domin ana ganin yanzu har da gwamnatin da shi ministan ba abin da ya dame su, kowa kare kai kai da magana. In ka saurari hirar Matawalle yau, gaba ɗaya ta allaka komi da magana takarar 2027 ana yi ne. So kaga in ana kallon abun from political point of view, ba a kallon maslahar tsaro da rayuwar mutane, to akwai damuwa. A wannan ɗakin muna karɓar tsohon kwamishina, tsohon chairman, tsohon special advisor a gwamnatin APC, kuma bai taɓa canza wata fatin ba dai APC yake, Ahmad Abubakar Maradu, ɗaya daga cikin jigo a cikin siyasar gidan Abdulaziz Yari Abubakar, ɗaya daga cikin ɓangare na siyasar APC da muke shi a jihar Borno. Akwai tsohon ɗan gwagwarmaya yanzu wanda aje rigar gwagwarmayar sa ta siyasa, Dr. Aminu Lawal Chafe, yanzu ɗan siyasa ne, coordinator ne na
Matawalle second term mandate.
Matawalle second term mandate. Ya riga ya sa rigar siyasa ta APC yanzu, kuma ya bi cagin ɓangaren Bello Matawalle yanzu da san ministan da ake cece kuce a kan shi. Akwai me aka ce, wato ba kanan ba kana, amma dai daga ƙarshe dai mutane sun fahimci cewa ga inda dosa, Nasiru Ahmad Zabarma. Kuma yanzu mafi akasari mutane suna kallon shi a matsayin ɗan jam'iyyar PDP, duk da dai ga wasu kafafe yana hito a matsayin mutum mai yanci wanda ka fashin baki mai zaman ka ne, amma dai yanzu da rigar PDP yake saya nan. Kuma za mu kalli wa'yan abubuwa da ake tattaunawa in the perspective na zargin da ake ma jam'iyyar su ta PDP da gwamnan su na PDP da kitsa wannan ke timurmura ta hana Bello Matawalle zama lahiya a matsayin shi na ministan tsaro. Muna muku barka da shigowa wannan wuri. Ran kai zan fara da kai. Zan so kai mana shinhiɗa wannan cece kucen da ake akan Bello Matawalle. Shin kana ganin akwai dalilin shi? Wan kenan. Idan akwai dalilin shi, shin kana ganin idan zama ministan tsaron gane ya zama matsala, shin bai ne shi Bello Matawalle in the interest na peace nashi ma a matsayin mutum, kuma in the interest na maslahar Zamfara, shin bai neman a sauya mashi ma'aikata, tunda ba dole sai kai ministan tsaro ba?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه ولا عدوان إلا على الظالمين. Wato wannan abubuwa kamar da ya kace akwai dalili, eh, akwai dalili mana. Akwai dalilin su.
To me dalilin su?
Guda ne, siyasa. Siyasa ce. Saboda duk abubuwan da ake magana a kansu babu wanda ya faru jiya ko shekaran jiya ba ko bara ma. Abubuwa ne wanda sun faru kusan shekara 2 zuwa 3 da sun kauce. Su ne yanzu aka ɗaukowa ana magana kansu. Kuma ba wani abu ne kamar yadda shi kai ne mutum ya faɗi dan an ga 2027 ne. Magana ta gaskiya, siyasa ce. Kada ba yanzu to ai cikin abubuwan da aka faɗi an faɗi wani sabon abu wanda aka yi yanzu?
Ba faɗi ba.
Kana akwai wani abu wanda an ka faɗi wanda ba a faɗi can baya ba?
Babu.
To menene in banda siyasa?
To amma ba ganin mistrust ya shigo ciki idan ma 'yan jam'iyya ta APC za su shiga gaba gaba wurin kalubalanta shi?
Wannan daban.
Eh, to To bismillah.
Wannan daban, abin da in idan Ya, duk wanda ya dama guba ga kwarya bai shan ruwa da ita.
To me zai faru? Bai shan ruwa da ita?
In ku ya sha guba shi ma.
To me aka so ka ce?
Wannan nake so in nuna ma shine asali waɗanga abubuwa da kake gani na a yi amfani da kalmomin tsaro da ƙoƙarin yadda abokin hamayya suna daga cikin ginshiƙan imani na PDP.
Ban fahimce ka ba.
Ya ginshiƙai ne daga cikin shika-shikan tafiyar PDP ta asali. Don ita PDP ko yaushe abin ta ka kallon ka kallo ɗayan uku ta kai ma. Daidai da yanayin ka, daidai kallon ta kai ma. Lokacin da kake adawa da ita, kai shedan ne, kai mugu ne, kai ba na ƙwarai ba ne, in dai ba ka cikin ta. Lokacin da suke son ka dawo cikin su, to kai ba shege ba ne, yanzu ka zan ɗan halal, za a yi ƙoƙari a samu liberal ground a gyaggyara ka dai.
Ai packaging naka.
A yi packaging naka sai ka dawo. Don ana son ka nan an kana da amfani. Sadda ka shigo ka tsakiya amfani, ka zan wali.
Wali ma.
Ai don haka in ka tuna shekarun da bakin 2019 zuwa 2022 haka, lokacin da shi Mutawallan yana PDP, ai san waɗanga da cece kuce, ai Dauda ba ma part of it ba ne, bai cikin wannan tsari. Je ka kan waɗanda suke waɗannan maganganu yanzu haka, the same yan PDP ne waɗanda ga lokacin da suna tare da Matawallen kuma Kuma su ne ke attacking waɗanda ba su tare da shi.
A PDP.
Ka fahimce ni ko?
Na fahimce ka.
So abin ne what goes round ne comes around. So what duk abin da ke faruwa shi ne, ka gane, yanzu duk wagga jajjajen da aka yi da su waɗanda ka yi yan siyasar da PDP sun hango buƙatar su za ta biya, Matawallen zai iya taimaka musu su biya buƙatar su ko abin da suka so zai yi masu, da ba za su kai.
Amma su suna hango ne matsayin wani threat, wani suna ganin wata barazana. To kamar yadda shi ma lokacin nan sadda yana can yana hango wasu barazana da san mutane ne sun kai.
Cycle guda ne.
Ya su ne suke ta attacking wani, su ce wani ya a kirkiro matsalar tsaro, a ja a jefa ma, a ɗauko ga kashin kaji a jefa ma. To an baro su can da wannan skill din, ko shi sun ka iya a siyasa. Yanzu shi ne suke amfani da the same skill da ƙarya da gaskiya su ɗauka ci ba su azabi.
To What goes around come around.
Shi yasa nace maka siyasa.
To amma kana ganin yanzu, kamin in tsallaka ga Dr. Tsafe, yanzu kana ganin shin idan abun ga ya ƙi walwalewa, shin bai bi neman a raba shi da matsayin?
Wannan magana da kake ta faɗa na daidai.
No.
Eh, na sani ai. Abinda na daidai, prime minister ne wanda ke na jurisdiction defined clearly, an waɗi, shi ma ya sha waɗi cewa shi yana kula da navy ne, sojojin ruwa.
Da wasu few
Kuma kowa ya san waɗanda aka yi Zamfara ba da faɗa ne na yan ruwa ba, faɗa ne na tudu da sama. To kuma su waɗannan da ke ta ƙoƙarin cewa a da ya cire Matawalle koko ya ba ministan, ƙaramin ministan kula da sojojin ruwan ba, tun kamin Christopher Musa zan babban minista, sun sha gwarzanta shi da nuna yana iyawa. Wasu ma suna ƙoƙarin alakanta da kansu da shi cewa abokinsu ne ko su yi makaranta tare ko wani abu kamar haka. Yanzu tunda an sa shi shine babban minista, kuma shi ka kula da land army, sojojin ƙasa da sojojin sama, kuma yaƙin mu na ƙasa da sama ne.
Da
Ni ban ga abin da zai kawo in ba don magana siyasa ba ta zaɓe. Ban ga abin da ya damar da su ga Matawalle ba, because abin da kake nema ka samu, ina ruwanka da abin da bai shahi gaba?
To zan dawo. Doctor, Zan so from the point of view naka, kana ganin akwai dalilin da za a kawo decisions ɗin da Matawalle ya ɗauka as governor, whether they work or not, a kawo su yanzu a ce za a yaƙe shi da su a matsayin minista, in your own perspective?
Na'am. Ban ga ito ana akwai dalili.
To, what is the
Dalilin kamar yadda Honorable Ahmad ya ce shine siyasa. In ka lura tun ranar da Allah ya sa tsohon gwamna Matawalle minista yanzu ya faɗi zaɓe, ya bar jihar Zamfara, duk wani major program na gwamnatin jihar Zamfara za ka ga na neman ɓata mashi suna ne a gidajen rediyo, a gidajen jarida, a gidajen TV. Duk an ka tashi maganan Matawalle ba a haɗin alherin shi. Abubuwan da ya fara na aiki na alheri da suka zo suka aza a kai ba a haɗi, sai dai abin da a shari. So kuma wannan abun ya irin shekara 2 ya abun ya zo ya zama har abun ya fara magajiyar da mutane sun fara fahimta cewa to wannan bayan adawa ba abin da suke ma wannan bawan Allah. Na ɗaya kenan. Na biyu, waɗannan decisions ɗin da ya ɗauka, shin at the time ɗin da ya ɗauke su, su ne daidai a ɗauka ko kuwa akwai kurara Ka gane?
That is the question.
So lokacin da duk Matawalle ya zo, magana sulhu ake yi, an sai ma wasu mota da sauransu.
Turji mota, an sai ma wasu Dussa, an
Abin da ba su sani ba shine babu inda aka yaƙi, especially guerrilla warfare irin wanga na ta'addanci.
Na gaba da gaba.
Yawa, da za a ce a ƙare shi da ƙarfi na bindiga, sai an haɗa da maganar Mun ga yadda America take faɗin ba ta negotiation da terrorists, amma tana negotiation da Hamas misali, tana negotiation da ISIS, tana negotiation da me aka ce mata, ISWAP.
Sai an je teburin sulhu dai. Koyan Al-Qaeda Ma.
Duka suna yi. Kwanakin baya an yi wani taro a Government House inda aka gayyato wasu experts daga Colombia. Suka zo suka yi muna bayani, don na yi attending program din, suka yi bayanin ya suka yi fighting matsalar drug a Colombia, ya suka yi winning wannan matsalar. Suka yi bayani, suka yi bayani. Ina ga tunanin shine a zo a yi domesticating ina abin da suka yi a shi nan don mu ako za a samu nasarar. Na buɗe baki na tambaye su, ya ce shin lokacin da duk abin da kuka yi, duk nasarar da kuka samu over shekara 10, shin kun taɓa yin negotiation daban da waɗannan drug lords ɗin? Suka ce ai negotiation ma shine cornerstone Shi a ginshiƙin nasarar da suka samu.
na success.
Kaga kenan a ce ba a negotiation ba ta ko taso ba. To amma dai wani abu ne daban, kuma wani lokaci negotiation din ba a yin shi daga position na weakness, sai dai from the position of strength. Kila in har Matawalle ya kure shine lokacin ba a tsaya aka yi defining menene terms din negotiation din ba. So wannan shi Yawwa.
And at what point ya kamata a shiga.
To amma dai yin negotiation din daidai ne ko ba daidai ba ne?
To a ko ina za ka ga ta duk inda ake a duniya irin wanga yakin ana yin negotiation. Gwamnatin na tarayya tana yi, sauran gwamnatocin kasashen da suke fama da irin waɗannan matsalolin su.
To yanzu da fear da aka raising, Christopher Musa, position din shi is very clear tun yana chief of defense staff. Shi he didn't believe in sulhu. Yanzu an kawo shi babban minista. Matawalle is always in support of non-kinetic if that is the best option da zai sa a samu, notwithstanding ya yi supporting a yaƙe su, ko yana gwamna ya faɗi clearly ya yaƙe su. So now how do you think the two ministers now za su iya aiki in conformity, because position ɗin su ya bambanta?
Okay, I think ba wannan ba problem ba ne. Ai policy issue ne. Number one, in suka zo suka zauna kamar yadda ka faɗi, if it is the best option, a yi amfani da non-kinetic. Yes, and in the long run, shi kan shi Christopher Musa, ina tunanin abin da ya sa kaga yake da position na opposition kan a yi amfani da sulhu shine saboda yana ganin har yanzu in muka je da wani standing gwamnati za ta je musu, har yanzu gwamnati tana operating from weakness. In ba mun kai wurin strength ba, mun an yaƙe su, an gwada musu ana iyawa, to in aka je sulhu da su matsala za muna. A Najeriya muna da example, a lokacin da President Umaru Yar'Adua ya zo ya sulhu da Niger Delta, ai ba zuwa ɗaya ya ce ya kira su ya ce ku zo ku zauna mu sulhu ba.
Sai da ci
Sai da ya yaƙe su, suka ga da ƙarfin bala'i za a iya cin nasara a kansu, kuma za a ɗauki gwamnati tana da ƙarfin murƙushe su.
Ana so a
Sannan ya ce, to ba yaƙi nake son yi da ku ba, ku zo mu zauna mu yi sulhu mana, mu fahimci juna. Kuma aka zo aka zauna aka yi sulhu. Ina tunanin har yanzu ɗan nasarorin da ake samu economically ta wurin hidda mai a Najeriya ya ta'allaka da wannan sulhun da President Umaru Yar'Adua ya ce. Sai to me yasa ba za a apply the same principle ba nan? So ina tunanin Christopher Musa da His Excellency Governor Matawalle, minista yanzu, suna iya zaunawa su menene maslaha, me ya kamata a yi, sannan a fara shi. Lokacin da kamar yadda na ce, na yi hira shekaran jiya da TVC, inda na sake faɗin cewa wannan principle ɗin ta shi Dauda ta cewa baya son a yi sulhu, ni na yarda da ita. Amma ba wai ba a son a yi sulhu 100% ba, ba a son dai a yi sulhu daga position of weakness. Daga ƙarshe idan ka gwada kana da strength, then you come and sit down on the negotiation table, sannan a samu maslaha. So ina tunanin ba wannan ba ko matsala ba ce tsakanin
To, Nasiru Zabarma, why do you think PDP is at the center stage yanzu na wanga zarge-zargen hana Matawalle zama lahiya? Shin is it true duk abin da ake kitsawa don daidai a ga cewa an cire Matawalle, tun daga zanga-zanga zuwa petition EFCC zuwa mi, PDP take kitsa wannan?
Masu kallon mu gida da waje, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Da farko, Dr. Anas, in ka ɗauke shi cewa an ta'allaka duk abin da ke faruwa na zarge-zarge, ko a cire shi ko a canza mishi wuri ko a yi mi, an ta'allaka shi cewa gwamnatin PDP ce, kuma His Excellency Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara, shi ke champion waɗannan abubuwan. Akwai abu guda biyu zuwa uku da ya kamata a sani. Duk cikin zarge-zargen da aka yi da abin da aka faɗi, akwai single element of fact da aka iya proving cewa Dauda ne ke kitsa shi ba. Na ɗaya ke.
Duk da wanga bidiyon da muka gani yana wani ya hito ya ce ana bashi kuɗi kuma yana neman gafara. No, it's a follow up question to challenge inda ka je.
Because ni ina maka magana ne ga professionalism, a IT specialist nake. Magana ma ba ka sa ga bidiyo ba, yanzu ina iya ɗaukar ƙwayar magana ka guda in katsa, in narka ta, in yi abin da zai yi.
To, ci gaba.
Saboda haka wannan ba reliable fact ba ne.
To, na ɗai.
Ko ba haka ba?
Na ɗai.
Na ɗaya ke. Na biyu, duka statement ɗin nan da ake ta faɗi na zarge-zarge da abubuwan da ake faɗi kansu, shin abin da kai da ka saurari da ka kallo za ka tambayi kanka, fact ya faru? Because if a ce tabbas wurin da aka fito da abubuwan da aka yi, misali na ɗai, let's make an assumption a ce eh, a'a, ai lokacin da shi His Excellency Bello Matawalle Maradun na gwamna, misali an ba motoci manya-manya ga waɗanda ake gani bandit Na ɗaya ke.
ga 'yan ta'adda.
Na biyu, a'a, an na ma sai musu abincin dabbobinsu, an kai musu daji, you understand? Na uku, a'a, an sai musu gidaje cikin ƙwaryar birnin Gusau. A'a, na hudu, an ba da kuɗaɗe manya, akwai transaction ID ƙasa. Fahimta guda nan shi ne, shi in psychology kana iya ka fahimci abu nan, wanga ya bi nan, wanga ya bi nan. Kamar ka ɗauki kalma ce ta M, in ta yi sama take haka, in ta yi nan ta bada wani abu, in ta yi nan, in ta yi ƙasa. Saboda haka shi ga tashi fahimta zai iya yiwuwa ya yi, I'm not saying because ba cikin mind ɗin shi nake ba, zai iya yiwuwa a'a, tsakani da Allah kila ya kalli cewa bari in sulhun nan.
With genuine intention.
Eh, saboda in yi winning mind ɗin manyan barayin nan, in dinga samun information gare su, in dinga rage bala'i da za su iya tura yaran su su yi, in yaran su sun yi a tura a karɓo, tun da akwai element of fact da sun ka faru gehe daban-daban, a ɗauka A kira a bayan a kawo wannan kenan. Amma in generality, ni to me, maganar gaskiya, pointing finger of accuse ga His Excellency Dauda Lawal cewa shi ke generating kitsawa cewa sai an cire Bello Matawalle a zaman minista. You understand?
Ina jin ka.
Wannan shaci faɗi ce, waƙa ce ta tsaya daidai ga wanda ya yi ta, babu inda ta kai ta yi tasiri.
To, zan dawo. Ranka yadda ka ji kalaman Musa Kamara, wanda hadimi ne kuma ya yi special advisor a gwamnatin, ko assistant ne ko advisor dai, yana dai da mukami da aka naɗa shi a gwamnatin Bello Matawalle, kuma mukamin nan ya yi exposing ɗin shi to wasu certain mu'amaloli da ya ikirarin ya yi da wasu daga cikin 'yan ta'addan nan a madadin gwamnatin jihar Zamfara a lokacin da aka shiga wannan sulhun da aka yi. A kana ganin at what point wa'yanga kalaman na Musa Kamara za su iya dawowa da zafin hitinar wannan ja'in da ake yi? Because mutumin da ya aiki ƙarƙashin ka kuma ya hito confessionally ya ce abu kaza ya faru kuma akwai fact, so kaga maybe akwai buƙata a yi revisiting abun nan domin a fahimci what actually happened. One kenan. Number two, ka goyi bayan karar da aka shigar ta Sheikh Murtala Asada, domin akwai masu ra'ayin cewa kuskure na ƙarshe da Matawalle shine ƙoƙarin kai Murtala Asada kotu bayan ya shekara sama ga 2 ko 3 yana aibanta shi ga wa'in ga kalaman. Ina so in ji naka perspective.
Na daidai.
Issues ɗin ga guda biyu.
Game da issue na
Ko kuma in cikin maganganun su akwai wanda haka son kai mashari.
A'a, Bari mu je ga nan maganan issue na Musa Kamarawa.
To.
Kamar yadda na faɗi ne da farko, Musa Kamarawa ba yanzu an kai abin nan ba. Kan abin da suka yi da gwamnatin Zamfara lokacin Matawalle. Because let me make, bari make wani correction. Idan kana bisa gwamnati, an kai aikin gwamnati, to ba daidai bane a yi personalizing gare ka a ce sai dai a ce gwamnatin ka ta yi shi a gaskiyar magana.
Gaskiya ne. Yanzu personalizing abun shi ya canza ringtone ɗin.
Yawwa, lokacin da Matawalle yana cikin gwamnati da an kai hulɗa da Musa Kamarawa, ai ba cikin ɗaki ya ruhe daga ci sai Musa Kamarawa ba ya hulɗa.
Ya faɗi buɗe hulɗar.
Ba har ko bai faɗi ba, ai mu ma muna adawa ga lokacin, amma gaban idon mu muna gani.
Ƙwarai ku.
Akwai sarakuna da su an ka zanna, akwai malamai da su aka zauna, akwai jami'an gwamnati waɗanda wasu su har yanzu suna nan, ilimin mukamin taka da su aka Akwai jami'an tsaro waɗanda su suka ba da technical aid na yadda za a yin abu, kuma an kai an ka gama.
Kuma akwai jami'an tsaro.
Kaga in za ka yi mai adalci, sai ka ce gwamnati ce ta yi ga lokacin ba ta yi daidai ba, ba a personal da nashi don ba shi ɗaya yake ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ba abu ne wanda an kai ɓoye ba, wanda wai yanzu dan Musa ya taho ya faɗi wani abu a gani. Babu wani abu da ya faɗi wanda a sabu wanda ba mu sani ba. Abin da duk zai faɗi na an sai motoci an ba wa mutane ko an ba su dusa an ba su, duk an sani, ko ba yau an kai ba, kuma sadda an kai ba ɓoye an kai ba, gaban mutane an kai, gaban su waɗanda da ake magana sun san an yi. Kuma kamar yadda shi wanda yake shugabancin gwamnati yake faɗa, ya in good faith ga lokacin. Kuma ko da ni dama ka san ko can tun asali ina cikin waɗanda ba su ganin ya ma kamata a zauna da mutanen nan in ba an rinjaye su ba.
Gaskiya ne, kamar Aminu da Dr. Aminu ya
Ya aƙida mu guda dama, kuma har gobe ba ta canza ba. Ko duk dawowar mu ta cikin fatin mu bai sa ni canza tunani na ba.
Gaskiya ne.
Cewa ba za a yi sulhu da ɗan ta'adda ba sai an rinjaye. Ka gane ko? So kanan idan kana matsayin mukamin gwamna, tsakani da Allah, ga irin yanayin tsarin tsaro na Najeriya, ka ce ba ka sulhu, kana daidai da mutane ne. Saboda kai kuma za ka ce ba ka sulhu, kuma kai baka da ɗan sanda, baka da soja, baka da kai
Kuma al'ummar ka za su koma su yi sulhun babu ka.
Mutane shin to kai kuma sulhun ga ɗaya an kaka iya yi. In ba ka iya sulhu kuma baka
Kuma mutane ma sun koma su yi sulhun su ma sun ƙyale ka a matsayin.
A wannan misali, kaga kenan mutane ka su suna cikin haɗari. So shi ga wancan lokacin gaskiya shi mutum bai da wani option. Wanda sojojin ba su da alhakin sun yaƙi, suna son a yi sulhu. Yan sanda kai su ma sun ce a yi sulhu. Jami'an tsaro sun ce ana. To shi tunda ba shi da yaƙin ba zai. Kan nan duk waɗanga maganganun da shi yake faɗa shi Kamara, mun san su, kowa ya san su, gaban mutane aka yi su.
Shi Kamara.
Ni abin da ma ban mamaki shi ne, na san bayan waɗannan abubuwan duk an yi su an gama, an kama Musa Kamarawa an ɗaure shi, ko ba haka ba? Har Bello ya bar mulki ina ganin kamar yana ɗaure.
Yana ɗaure.
Yau ai sako shi kuma don me ya sako shi?
Da ka ji su yan APC sun haɗi.
Shi ne ce maka duk wanda ya sako shi, to shi ko ya sako shi ne da Musa Kamara ya yi wannan abubuwa. Simple. Tunda ai an je kotu, kotu ta tsare shi. To wasu sako shi, wasu an ka sako shi. Wanda duk yasa aka sako shi to bai da ma bakin da zai mana magana. Ka fahimce ni ko?
Na fahimci ka.
Da ke kanan lokacin da an ka kai Musa Kamarawa a kotu, ai wannan lokacin ne ya kamata su yi tsaye su saka Matawalle ciki, su yi proving cewa yana da abinci.
Sai bayan an kai da shi, bayan an yi mai hukuncin da an kai mai hukuncin ne ko an tsare shi, yanzu an sako shi ya sha iskar duniya, kuma za a gaya mai ya faɗi wata magana wadda ta saba ma aikin da ya yi. That is two. Three, Musa Kamarawa ba jahili ba ne. I think he attended the university.
Wallahi ban san level ɗin
Ya faɗi, na ga
Ɗalibi na.
Okay, ɗalibi ne, to shikenan.
Na karantar da shi.
Kuma ko ba jami'a ya karatu ba, yana da experience na rayuwa na sanin abin da a daidai da wanda ba daidai ba. Duk waɗancan abubuwan sadda ya yin su, shin bai san laihi ne ya kai ba sai yanzu da kila Matawallen bai da shi? Saboda Allah fa, in za ka yi adalci. Ka gane ko? To mu aje magana Musa Kamarawa haka.
To.
Dawo ga magana Malam Bello.
Malam Asada. Akwai masu cewa kuskure ne kai shi kotu da an kai.
Malam Murtala Asada. Eh, da.
Akwai masu wannan ra'ayin.
Da. Ni ina da wannan tunani. Kuma har gobe ina ganin rashin kai shi kotu mara a ƙyale shi, because abubuwan gade da yake ta faɗi, kamar duk abin da yake yashi yana yi, kuma babu abin da ya rage Matawalle. Ka gane? Tun kahin Matawalle yana, tun Matawalle na gwamna.
Ya kawo ga.
Malam Murtala yake maganganu ga. Matawalle ya zama ministan tsaro. Malam Murtala bai bar maganganu ba, kuma bai ɗauki sabbin maganganu ba, waɗancan tsakin ne ya taho yana yi. Inda kamar yanzu ne ma a matsayin ministan tsaro.
Ya ce ya ga an yi kaza,
an ka ce an ga ya taimaki 'yan ta'adda, to kaga sai mu ce sabon karatu ne. Amma wancan tsohon karatu An bai shi.
ne. Har an bai shi.
Don haka ni da ya ƙyale shi ɗin ma da an wuce wuri. Na biyu, wani ɓangare kuma akwai wani malami da ya yi magana ta kama hankali na.
To.
Cewa ai gara ma a bari a yi ƙarat. Because yanzu in aka yi ƙara, kowannen su yana ƙoƙari kare mutunci ne. Shi dai Matawalle kila ya gaji da kwakwazon, an sha ɓata mai suna, ko ya tasiri ko bai ba dai ya dai gaji.
Ya gaji.
To yana da damar ya je kotu don a tsarkake shi, a wanke.
Ya samu kariya ga dignity
shi ko yanzu shi Malam Asada, wanda akwai da cikin 'yan uwa malamai wanda ka ganin ma usulubin da yake bi ba daidai ba ne.
Ƙwarai kuwa, akwai masu ra'ayi.
Now, idan su bayanan da malamai 'yan uwa ne kai mai sun gwada mai usulubin ba daidai ba ne. Wataƙila yanzu zuwan kotu da an kai, kotu ta gwada mai usulubi.
To.
Ko da ba wai ta ɗaukai da laifi ba, dole dai akwai wani abu wanda zai gani wani wuri ya yi kure, wani wuri ya yi daidai.
da za a cautioning
Wannan zai sa ya gyara usulubi. To shi wannan malamin yana ganin cewa zuwa kotun zai zama alheri gare su su biyu gaba ɗaya. Ko a yi karan batta ƙarhe.
To.
An kai waɗan zakaru kowa ciwo ya a dawo daga baya a yi sulhu, kowa ya kama kai ne a koma ana huta.
Wannan shi, that is your own point of view. So Aminu Tsafe, ka saurari jawaban kila kwamishinan tsaro lokacin Matawalle, wanda shi ma ya yi ƙoƙarin ya hito da abubuwan kamar yadda Maradun ya ce decisions ne wanda sun ka ɗauka, kuma ya yi ƙoƙarin ya bayani domin shi Musa Kamarawan misali ya yi ƙoƙarin indicting ɗin cewa wasu transactions ma da an kai through commissioner an kai directly ƙarshen even don in one of the video ya ma zo da bank statement yana magana an samai kaza, an yi kaza, an yi kaza. Na biyu, wasu major abubuwa na reach out da an kai gaban da nan ya yi finger pointing shi commissioner straight cewa yana da hannu wajen initiating abun. Kamar yadda Maradun ya ce, ya kamata a bambance decision tsakanin individual decision da decision corporate wanda yake gwamnati ta ɗauke shi. Now in all this aspect, me kake gani ya canza in terms of strategy ga gwamnatin da ta gabata da abin da ake yanzu wajen faɗan tsaron nan?
Babu. Babu wani major difference.
Babu?
Yes. A lokacin Matawalle, ina tunanin magana CPG ce ake yi. Matawalle ya yi. Matawalle ya yi logistics da yake providing, ya sau motoci ya ba jami'an tsaro. Matawalle shi ke ba su mai da duk inda za su je attack. Ni ina da, akwai lokacin da ina chairman na Zamfara Circle, Matawalle ya gayyace ni a Government House, muka tattauna matsalar tsaro. Ina ganin har na taho na rubuta a Facebook ɗina ga alƙawallan da gwamna Matawalle ya min. A ciki har da, in fact, lokacin ya kawo min request na payment na kuɗi lokacin at that time about 250 million naira na logistics na jami'an tsaro za su ci gaba da patrol da kuma engagement na bandits. So wannan ba, waɗannan essentially su ne abubuwan da gwamnatin Dauda ke yi. Amma a lokacin Matawalle, yana kulawa da IDPs, saboda in wanda aka halba victim na insecurity, displacement da sauransu, za su kai su asibiti, za a ba su abinci, za a ɗan tattara su akalla na sati 2, sati 3, wata ɗaya, ana kula da su har Allah ya sa a yi ƙoƙarin mai da su gidajensu. A lokacin gwamnatin Matawalle an yi ƙoƙarin ɗaukar data ta mutum nawa aka kashe, mutum ƙauye nawa aka kai attack, mutum nawa an ka kora da sauransu. Duk ga gwamnatin babu su.
Babu su.
Babu su. Comment yanzu a bani, it's a challenge. A kawo min data for kila attacks ɗin da aka yi ga watan na Disamba ɗai.
Gwamnati ta faɗa mana mutum nawa aka kashe, mutum nawa a displaced.
Akwai Ministry for Security and Home Affairs, misali nake
A cikin hira ta da ne da TVC, na ce the most incompetent appointees na Dauda shine commissioner shi na security da commissioner shi na humanitarian. Shi ya gwada maka yadda ya ɗauki muhimmancin da ya ɗauki waɗannan sectors ɗin da shi. Ka gane? So the fact is, ni gare ni, Matawalle ma ya hi Dauda kwatanta a wurin handling security. Of course akwai kurara, ka gane, amma dai generally in ka dibi general picture din, bai zauna ya yi zaune ya ce shi bai da sojoji, bai da 'yan sanda ba, bai da komi, saboda haka ba abin da zai ba. Ya tashi ya ɗauki wuyan haƙƙin federal government ya azama kai ne. Yana cikin dalilan da yasa aka ganin lahin shi, saboda duk failure daga federal, abubuwan federal government shi aka azama ita, wadda kuma ya nasara kuma ba a bashi enough
To baka ganin kamar yadda Marado ya ce ɗaukar duman magaji ne suka yi da nishi, da sun bar gwamnatin tarayya da lura ta da ta yi abin da ya kamata?
Yanzu da an ka ce Yanzu da an ka ce an basu, ya situation yake?
Shi Ahmad yana da wanga ra'ayin.
Wato problem din shine nake ina so ka fahimci cewa akwai kuma bambancin gwamnati. A lokacin gwamnatin tsohon shugaba President Buhari, ka san shi irin mutum ne mai ko in kula. Duk abin da kowa ya je ga dama a ministrin shi ya je, inda an kawo mai an haɗa mai kaza, inda ba kuɗi aka sata ba. Ka gane? To duk wahalar da Matawalle ka yi ta ya samo support ga shugabannin nan na tsaro ta ci tura. Kuma ya zo amma ya ɗauki nauyin abun gannan ya aza bisa kai ne, saboda ya ɗauki haƙƙin mutane a kan shi, ba dole ba ne ya tsaya yana kallon su ana kashe su ya zaune. Amma shi gwamna Dauda Lawal ya ce babu ruwa ne yan kashe. Yanzu misali, lokacin gwamnatin Matawalle muna kallon in aka yi major attack ana ɗan tura support na abinci da sauransu, ana tura team su je commiseration ko jaje ko wani abu. Yanzu ana yi?
Deputy governor time to time kana gani ya tahi.
Ina?
Malam Mani.
Ina waɗannan Let us assume yana yi.
Na sha ganin tawaga ta ce zai tafi.
Yanzu misali, a lokacin gwamna Matawalle akwai Ministry for Humanitarian. Duk waɗanda activities ɗin ita ka kula da su. Yanzu har wani kwamiti aka yi a ƙarƙashin the same deputy gwamna. Aka ce deputy gwamna da speaker da waye suka aka haɗa wani powerful committee. Suka zo aka ce su za su rinka kula da humanitarian aspect na faɗa insecurity a Zamfara. To in kai an yi wanga kwamiti, to me amfanin su ita ministry din? Me amfanin commissioner? Me amfanin permanent secretary? Me amfanin duk abin da wannan ministry activity din da take yi? Na ɗaya kenan. Na biyu, su commissioner, deputy gwamna da speaker, speaker ma yana da committee on security karkashi ne a house, kuma yanzu yana kula da community for human, yana cikin membership na wani committee for humanitarian. Tells you gaba ɗaya system din ma na civil service din da kuma legislation din do an dame shi, babu kamar babu ma competence ga yadda ake tafiyar da gwamnati. So point din shine dai Matawalle, in summary, Matawalle da Dauda sun rika handling insecurity differently, amma overall tsakani ga Allah gwamnatin Matawalle handle security better than gwamnatin Dauda. Results may be different, but in terms of effort, Matawalle ya hi Dauda.
To, kun daga cikin abin da kun ka hito da shi don ku gwada ma duniya cewa kun hito with full force and competence ku yi addressing matsalar, kun yi security trust fund. Wai nawa kun ka samu cikin asusun nan?
Good and fine. Amma before in je Before in je cikin abin da ka tambaye ni.
You can respond, yes. Bari in gama tambayar. Eh, kana da.
Bari in ƙara wanga.
Dan yi haƙuri, bari in ji wa ma tambayar.
Shi reserve.
To, bismillah.
Wannan.
To.
In line with abin da Dr. Al-Amin ya faɗi cewa yana weighing in between either Matawalle or Dauda in terms of security Result or the outcome.
in terms of result. Result yake magana. Even though kowa da strategy ne.
Simple and easy. So sai mu ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya. When you look at gwamnatin Dauda at the moment yanzu, an yi recruiting, an yi equipping, an yi empowering with sophisticated weapon, machines and other logistics ga mutum 2,670 da wani abu misali. They were divided into 14 local government.
Ya mance yana cikin kwamitin nan.
Ina zuwa.
Karka damu, bari To.
Allow me to finish. Na ɗaya kenan. Na biyu, in ana maganar kayayyakin aiki, ba maganar mota wagga a tura wadda in an halba bindiga AK-47 ko 49 za ta kama ta ba. Brand new anti-bomb da babu abun da ka ci musu, kwara 50 aka sauke hilin trade fair, kowa ya gani, an bayar. Na uku, jami'an tsaro tabbas every month ana iya makin kuɗi gare su kuma suna zuwa gare su. Saboda haka baka ba mutum kuɗi kai tsaye kai tsammanin kuma ka samu outcome 100%. Na uku kenan. Sannan in ka duba in term of wai in aka ce abu ya faru, ko da za a je ko ba za a je ba, ko Dauda Lawal is on international transit, guarantee deputy governor zai je, kuma relief zai kai, kuɗi za su kai, abinci zai kai, kula su Da juyayi kan abin da ya same su ya faru. Don haka in za a yi magana, ni na yi buƙata a tsaya kan fact and figure.
Can I respond?
You can respond. Ai muhawara ce ake.
Yawa, because ba ka ɗauko abin da baka da fact and figure kan shi. Mutum kaga yayi abu, but in total condemnation ka zo kai abun nan. Duka abin da muke fighting for abu kwara guda ne.
A samu tsaro.
A samu tsaro. In aka samu tsaro, da ni da kai da manomi da ɗan kasuwa da wanda ke zuwa da kawo, Alhaji, abubuwan sun daga. Saboda haka abin da mutum ya yi na ƙwarai a faɗi. With this, kafin ya responding to it, bari in haɗa da abin da kai.
Yanzu ina so
Bari in responding dai, bari in responding.
Na so ka bari ya ɗauki wa ga kila ma ko ta security trust fund ɗin, kila zaka samu follow up sai ka haɗe kamar responding. Kun kirkiro da security trust fund, kuma kowa ya ga cewa initiative ne mai kyau, because one, a yi practicing ɗine a Maiduguri, kuma wannan ya zama wani pool da ya taimaki Zulum a matsayin gwamna ya yi ta reconstruction da rehabilitation. In fact, tun lokacin Kashim Shettima, ina ganin is one of the role da shi Zulum ya yi playing, ana ji da ya winning heart ɗin gwamna, because he managed wannan ministry ta reconstruction and rehabilitation, kuma ana tarwatsa garuruwa a Maiduguri, kuma suna ta rehabilitating mutane, ana dawowa da su. Wannan pool ɗin ya taimaka, kuma su masu kawo tallafin sun ga justification na abin da ake yi ga intervention ɗin da suke ba da. Mutane sun hailing Gwamna Dauda lokacin da aka kawo security trust fund, because we thought irin wanga arrangement ne na Maiduguri don ya supporting resources ɗin, mini resources na jiha, ya zan akwai wani support da kaso. So far, wai miye performance ɗin waga security trust fund ɗin? Saboda mafi akasari duk lokacin da ka bi wurin nan ruhe za ka gan shi. I don't know, ko maybe the facility must not be used.
Should be an oversight gare ka, ba ruhe yake ba.
To shikenan, ci gaba. Okay, nature ɗin wurin ne.
Is customized.
To shikenan.
Classically, it's customized.
To mu je da yanzu. I agreed, I'm not agree.
Na biyu, ka tambaya nawa aka haɗa.
A ban ce nawa, na ce miye status. To kana ma iya ba mutane figure nawa an ka samu.
Ai kai ka tambaya, sai dai in ka ja.
To a'a, me status ɗin wurin?
Tambayar nawa aka haɗa. Wannan
Me aka samu? Ya kamata mutane su san.
Ba za su sani ba, kai kanka in person baka faɗa ba matanka INEC ɗinka ba, because ba a disposal abin da aka samu. Ba hurumin shi ba.
Eh, to amma wanga ba tallafi ne mutane ke kawo ba.
Kenan.
To.
Sannan kuma da kake maganar menene performance ɗin shi.
Mi a performance na wurin so far?
Na wurin so far.
Yes, because ya kamata ya
Ya yi resulting fruitful result ga harkar insecurity.
To.
In all aspects.
Be specific.
Ba mu results.
Eh, specific.
Ma'ana na empowering ma'aikata da abun aiki da kuɗaɗe da abin da za su shiga su yi wannan al'amari. Saboda haka ba sai an tsaya an yi shi bit by bit ba a ce A, B, C, D. Amma an gani ai. In an kace security trust fund, yanzu CPG da mi za a biya su misali?
Wallahi ban san da me aka biya.
To muna biyan su da shi, misali.
To, one.
You understand?
Yes.
That is what I'm coming, Dr. Al-Amin.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba.
All I believe is we
Ai tattaunawa ce. Wala ci gaba.
Okay.
Because in a situation whereby na ɗauko ka bugo nan, kaga in muka haɗu za a samu akasi.
To.
Kuma in
To, na kashe ka sai yaya na ne.
Irin akasin da suka taɓa samu da Kano wannan wurin.
Ai magana yaya cikin studio yau ta Yawa.
To mu je. To.
Yawa. You know?
Yanzu nan faɗan kwata kai ne ake, ba magana yaya ka gane ba. To mu je.
After the war, then we come back to You know?
Yes. To, bismillah.
So in ka duba Security Trust Fund. One, an yi initiative ɗinta ne domin a tallafa ma jami'an tsaro. An yi ta ne domin a yi recruiting additional force na jami'an tsaro. An yi ta ne should in case wani unexpected circumstances da ke tasowa wanda ka buƙata urgent kuɗi, ba za a jira gwamnati ba, ba sai an jira, a'a, ba a yi Akwai wani pool wanda za a yi.
Yanzu akwai ɗan wani pool wanda za a
Sannan kuma in a summary, Security Trust Fund mission ɗin establishing ɗinta in summary is accomplished.
Ranka ya daɗe.
Bari in responding da Allah ka
Bismillah. Sai to wanda dawo yanzu bari bas.
ya ɗan Challenging ɗina akan Okay, no problem.
Amma kai ma akwai tambayar da zan ji. To amma respond to him.
Some of the points I raised is magana logistics, sorry, ba da support ga IDPs da sauransu. I will give him example. Ya tambayi facts, I will give him facts. Cediya. In the month, Yes, ina ban je nesa ba.
Wannan ta Cahe?
Month ɗin da aka yi by election, rerun election.
Rerun election na Ƙaura.
Yawa. An kai attack Cediya ya kai yayi guda uku. Kuma in each attack ba a Yes, ba a kashe ƙasa ga mutum 10 ba.
In that same month? In every attack?
Yes. An kai attack Fegin Mahe. An kashe shi, an kashe mutane da yawa, ban iya tuna numbers yanzu. An kai attack Bukkuyum, an yi dislodging about 11 communities. Ina tunanin lokacin da muka yi press conference na mun haɗu wannan figure ɗin, babu wani security agency da ya disputing ɗinta. An yi displacing over 50,000 people. Babu mutum guda daga gwamnatin Zamfara da ya kai musu support.
Duk da suna da deputy
Babu mutum guda da ya je Cediya, babu mutum guda da ya je Fegin Mahi. Amma ka tuna the same week Gwamna Dauda Lawal za a yi zaɓe a Banga da Sakajiki da mi, su ma an kai attack the same month, ya kai musu ziyara saboda za a yi zaɓe. Ka fahimce ni? Ya kai musu ziyara ran Alhamis, ya je ziyara can. Ran Friday ya je Tsafe ya buɗe masallaci. Daga Tsafe kasa zuwa Cediya. In zai dawo Gusau zai wuce Mada, Ɗan Doto, zai wuce Kwatarkwashi, hanyar da zai iya shiga Mada ya je Fegin Mahi, bai tahi ba. Ka fahimce ni? Ya dawo Gusau ya yi kwancin shi. So kuma in magana fact ake yi, muna da wannan, ina baka instances just three, but ina da instances irin waɗannan sun fi guda 100, and he knows muna keeping data.
A ƙwarai ko,
So don't talk to me about facts.
About result.
So mu dawo ga issue na trust fund. Tambayar farko da za ka mai, me yasa first chairman ɗin ta ya resign? Menene question ɗin? Saboda frustration, saboda bata aiki, saboda incompetence. Ya ga bata mai lokaci za a yi, rena mai wayo za a yi, ajiye ta shi. Ka gane? Saboda shi ba abin da ya zo yi ba kenan. In za a yi aiki to a yi aiki, in ba za a yi aiki ba, bai da wannan lokaci, ya tafe shi. Waɗanda aka ba yanzu me suke yi? A maganar logistics na ba da mai da sauransu, daga ofishin SSG suke hito, ba daga trust fund ba. Muna da record, you understand? So maganar trust fund shi yasa nace maka Dauda is not doing anything serious akan issue security na jihar Zamfara, tsakani ga Allah. If you need fact kuma.
Ya ce anything serious.
Anything serious. Anything serious.
To yanzu bari in jefa ma taka tambaya. Akwai masu kallon cewa kana auna, because ina ji mun yi wata tattaunawa da Halliru Andi nan, ida Halliru Andi, yes, Halliru Andi specifically, in one time da ya reacting ga wata interview perspective da Ahmad Maradun ya raise. Sorry, ba ma shi ba, Yahaya Yari specifically. Da na ce mai Ahmad Maradun ga perspective nashi wanda yake finger pointing na kasawa ku, ya ce ai bai ma san harkar tsaro ba. Sai nake bashi misali, na ce daga cikin argument ɗin Maradun shine yanzu misali a kalli ko da an kai ma handing over na jiha a matsayin gwamna, local government nawa take da wanga infection din? Misali, ai ina ji ko da Matawalle handing over ba mu rasa local government ɗaya ko biyu wadda kila wanga menace din bai hwada mata ba in a broader perspective da aka tunani. Now mu kalli percentage ɗin yanzu. Yanzu is there any local government wadda take free of armed bandit threat ko attack? Kaga na biyu kenan. Sannan na uku, mu kalli wannan. Shin kana kallon progression in terms of security management from the perspective na investment ɗin da ka yi, ko from perspective na result ɗin da ka samu? As an expert, I want you ka yi magana akan wannan.
Okay.
Do we look at investment ɗinka? Because Yahaya Yari, he hammer more game da investment, cewa shi ko gaban Allah Dauda ya sauke nashi nauyi. Because an ce kaza yayi, an ce kaza yayi, an ce kaza yayi. Ya ce to me aka son yayi? So amma masana suna cewa ko nawa ka kashe in ba result, that investment is equal to nothing. Akwai masu ra'ayi irin wannan. So I want to hear your own perspective.
Yeah, I think I share the same perspective cewa it is not about investment. Investment da suka cewa Dauda ya yi, Matawalle ya yi shi, kuma suna cewa Matawalle bai yi komi ba.
Gaskiya. Abdulaziz ma ya yi.
Babu abin da Dauda ya yi da Matawalle bai yi ba. Amma ana cewa Dauda bai. The difference shine, what I expected, abin da ko da Dauda, gwamna Dauda Lawal ya zo, ya zo da, ya zan ce maka, mindset na cewa su masu ilimi ne, za su yi komi bisa tsari, za su yi komi bisa zamani. So a maganar zamani zan dawo ga maganar data. Babu abin da za ka yi achieving ɗin shi 100% ba ka yi plan ba. And babu abin da za ka yi achieving a plan, ka yi planning ka samu nasara akan shi baka da data akai.
Kamar Kabiru Tsahi ya ce, governance in the 21st century is a scientific business.
Exactly.
Corporate scientific
So menene data da Zamfara ke amfani da ita wurin planning?
Na san ko da Fa'iqa dai ta sauka, data su was reading about 120, suna dai da data live one.
Suna da data.
Ko da sun kai I don't know.
To yanzu Zamfara babu ta. Babu ta.
To.
Ka gane? So that tells you cewa whatever investment ka yi, ya ce he who fails to plan plans to fail. Duk investment ɗin da za ka yi, duk kuɗin da za ka kashe babu solid plan, babu inda za a je, ba za ka samu result ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, shin ka yi investment, kana da wani mechanism da zai following investment ɗin ya ensuring result?
Follow the money, ka ga result.
Monitoring and evaluation technique da zai ensuring result. Maybe in ka bi sai ka ga, okay, wuri kaza mun yi kuri. Therefore a dawo a re-evaluating ga yadda ya kamata a gyara, a gaya haka ko za a tafi daidai. Wuri kaza mun yi nasara, to mu ci gaba da yin haka nan. Kila nasarar da muka samu nan mu ɗauko ta mu kawo ta nan. Da sauran wani evaluation mechanism akwai shi a Zamfara yanzu?
Ka gane? So me ake magana akai? Maganar investment bata ko taso ba, maganar result ake magana. Duk wani gwamna da is responsible, in ya zo zai yi investment akan insecurity, zai ba da kuɗi, zai ba da motoci, duk sun bayar. Ka gane? Amma menene result in the long run? Saboda haka magana a ce Dauda ya sauke nauyi, ko misƙala zarratin, ni a matsayina na ɗan jiha, aji adawa gehe, misali yanzu ban yi tunanin Dauda ya sauke nauyin shi ba da Allah ya dora mai akan matsalar tsaro.
Because investing is not enough.
It's not enough.
Ranka ɗaya, mu ɗauki kalaman ɗan majalisar nan na Gumi Bukkuyum, a Injiniya Suleiman. Ya yi magana cewa duk gwamnan da ke tunanin yanzu ya yaƙi irin wa'anga terrorist, imagine terrorist yanzu da muke da su, irin Lakurawa, irin 'yan ISWAP ɗin nan, ka aji ma magana bandit, kuma ya ce ka yi tunanin za ka yi hwada irin wannan da wagga Hilux, ka sa ka ba soja Hilux, ka ba shi bindiga ya shiga. Ya ce to it doesn't show you are serious. A era ɗin da yanzu akwai drones da za su iya baka map kamin ka tahi a kilomita ka zaga abin da za ka yi. Ya kawo, ya ce kuma akwai su da zauna da gwamna, ya ce ka aji tunanin sayan Hilux, Hilux an wuce wannan stage yanzu. Ya kamata a ce yanzu ana yaƙin nan in a more holistic and digital approach. Ina so in ji gare ka, wai yanzu with wa'anga inda aka hito kuna gwamnati, an fara da matsalar gatun tana cattle rustling har ta zo ta yi mature, ta zama full scale massacre, amma matsala ce ta bandit kawai ake fama da ita. Yanzu muna fama da mutanen da purely ma ba kama iya fahimtar modus operandi nasu, because Lakurawan nan, you cannot imagine how they operate yanzu. Yanzu yan ISWAP ɗin nan, ka diba yadda suke interloping daga dajin Maiduguri, suna across the forest, suna intersecting. Do you think wanga methodology na wanga ground hwada da muke yi da Hilux da AK-47 da AK-49, coupled with yanzu issue ma na nakiyoyi da sun ka fara ɗanawa, can solve the problem na insecurity a Zamfara?
Kafin in ansa tambayar ka, dakta.
To.
Ina so ya ɗan yi Ilƙa'i yake ce mai dan Kamar maganar Security Trust Fund.
sharhi. Taliki.
Ni na san gwamnati don na yi zama cikin gwamnati a wasu commissioner. Kuma na san abin da classified information. Ba wai gaskiya ba ne a ce duk abin da an na security ba a faɗi, akwai abin da ba a faɗi. Ai budget muka kaiwa.
Ƙwarai ku.
Kuma cikin budget muna faɗin kuɗin security. An fara gama mata faɗin
Gashi yanzu defense budget, gashi nan ga internet.
National Security Advisor an san ko nawa, kuma dole a faɗi performance.
An san police budget. Ƙwarai ku.
Abin da ba a faɗi ga security wanda a haram a faɗi shine operational Ya kai ya za ka yi, ya ba a faɗi.
strategy.
Amma political figure na kashe miliyan kaza wurin harkar tsaro, babu wanda ya haɗu.
Kuma more or less ana relying ga donors, tunda sai sun san za a kashe kuɗin su za su kawo.
Kuma wannan shi zai ba mutane su yi assessing su ga abin da kaka yi.
Wanda akwai transparency
ko bai yi ka sake. Wannan shi
shi aka
don haka trust fund gaskiya wajibi ne gwamnati ta yi muna bayanin don ko banza kuɗin mu ne aka ɗiba, musamman na ƙananan hukumomi, su ne aka zabta wa da kasa ana gina kasa.
A ba a samun intervention daga waje?
Malam, ni dai ko Amma dai ni wa'anda na sani na san akwai ƙananan hukumomi, kuma in babu su ne zuwa kai.
A, ba sani.
Ka gane?
To.
To kaga akwai buƙatar a yi talaka bayani, ana ɗiba kuɗi ne ana sawa cikin wani asusu, amma shi kuma bai ga kuɗi ba. An ce makare ana biki gidan ku, ya ce to shi bai gani ƙasa ba, don ba a yi daga shi ba.
To.
Ka gane Hausa? Wannan so sai maganar cewa wannan yanayi da muka sa muka mu da kuma yan wanga makaman da ake amfani da su a ƙasa Hilux.
A ce ka shiga koyaushe ana ambushi, ana musu kwantar ɓauna, ana kashe su.
Zan faɗa ma, kakare kakaren ƙarya ne, kalkala cikin ƙasa, cikin ƙaharu.
Kalkala cikin ƙaharu. To.
Kakare kakaren ƙarya ne, kalkala cikin ƙaharu.
To.
Because in ba kakale kakalen ƙarya ba, ya za ka tunanin mutumin da ke iya jefa bam ka kare da yake fita sama Ya kaka tunanin mutumin da kila ma ya ba ma kila sun fara mallaka bindigar da halbin jirgin sama.
cikin mota kuma? Ƙwarai ku.
Wai ka ce da Tura yaran mutane da trucks suna yan yade yade kamar mai Hitler hannu.
RPG.
So the issue is harkar nan ta tsaro da yadda ake handling nata, akwai minahici ciki, kuma gagarumin minahici ciki. Da dai kawai mu roki Allah ya muna maita. Ni koyaushe abin da nake so in waɗi, kuma wanda nika waɗi ni ta waɗi, duk an ga abubuwan da muke kawowa na maganar gwamnatin jiha, waye waye, ko mu yan adawa ko su daga kariya, duka magana ce ta mu tsaya mu ga maka gaskiya.
Gaskiya.
Magana tsakani da Allah, gwamnatin jiha an san cewa ba ta iya mallaka, ba ta ma da sojojin ko da ta mallaki makamin, kuma makami bai yaƙi sai da soja.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma abin da a daidai su yi, don ni ina ganin duk gwamnan da ya samu kai ne ɓangaren adawa, wallahi ya samu sa'a.
Ya samu sa'a.
Wallahi ya samu sa'a ga irin yanayin da muke ciki. Na rantse da Allah.
Za a ta bashi shawarwari kyauta.
Na rantse da Allah, ni in ni a gwamnan PDP, APC na mulki, wallahi ba don Allah ba za a zo a yi mai aiki. Ba ni zamnawa ina wani rufa-rufa da wani mina mina yake da duwa da dukiya.
A tatullahi za ka yanta.
Bar da an yi faɗi zai ana kashe min mutum, in ce to an kashe mutane, jama'a ba abin da zai Allah ce isa muna ko ita ishe su. Amma ka taho kullum kai maimakon mutanen da aka kashe, kai ba shi a gaban ka kullum ƙoƙari aka yi ana taya ana yan kewaye kewaye, sai ƙoƙarin canza shekara shi ta. Na rantsi da Allah da in zo in yi gwamna shekara 8 ana kashe mutane, in bi kuma gara in faɗi zaɓe. Don ga mugun abu in an ka tashi lahira, ni za ka ci ma Allah?
Ta'aliki.
Saboda Allah, mi za ka ci ma Allah?
Gaskiya.
Eh?
Wallahi gaskiya.
To abin da ya kamata kawai su hito so wani matsalar mu shine ba mu hitowa mu waɗi matsalar mu. Kai ba ka faɗi matsalar ka ba, ina likita zai ma maganin ta?
Gaskiya.
Ka gane?
Tunda he need the history.
Yes, sai to shi nan magana ta farko ta taho maimakon mu ko yanzu misali na faɗi tun farko Matawalle yana ministan tsaro na Navy, karɓar shi can da shi da kwaɗin ruwa su dai, tunda ka samu ministan da kaka ganin is capable, wanda shi adda sojojin ƙasa da sama, sai ka je ka hulɗa da shi a to ai ma aiki.
To amma horon kai da su koyo shi su yan PDP na abin da suka cewa da aka ja shi ka gida da girman kujerar shi yasa suka kai ma na ce shi ke gida da girman kujerar sai suka Sai su kai mai hari.
Na ce maka ai siyasar ta wakilai ne. Da girman kujerar su ina ruwan su?
Packaging ne.
Ka san packaging.
Dawo gare ka.
Abuja ce.
Packaging ne?
Shi ma packaging point shi in ba yanzu misali shi yanzu ko saurayi ya taibi da abu aure ba ko tsoho da aure
To sai
Sai ya gyara hula tai.
Ya gyara hula tai ba ya saboda ya samu. To shi yana bida abba abai abai.
To shi kuma
amma reality ai haƙiƙi ita haƙiƙa kowa ya santa. Tun mutane ba su gane ba har yawan waɗanda muke mutane kowa ya gane matsalar tsaron da muke fama da ita matsala ce ta land army and air, land and air army. Ka gane? Land army and air force su adda alhaki na su tsare tudu. Ka gane? Ko da mutum yana zuwa yana cewa muka kaza mun to bai faɗi tun da dole ya shi ba samu credit. Kai ko ba daidai ba ne kai yin jingarai ka koyi ka kasa. In ya taho ya faɗi ɗaya bai nasara ba, je ya faɗi bai nasara ba, ka samu damar da zaka taya a yi ma baka to ka je roga inda.
Yau.
Ran kaɗe farkon gwamnatin nan fa zan baka dama yanzu kai shari. Saboda ka san ai lokacin da mai daraja gwamna da kai ne ya kata cewa duk yunkurin da ya kai ga shugaban kasa Matawalle ka blocking ne misali.
Yanzu shekaran jiya da
A misali kaga na ɗaya kenan. Na biyu, ina iya tuna ko Halliru Andi ko wani sanda an ka ce Matawalle ya taɓa ko kala zuwan da ya ce har takarda ya rubuto saboda dam ɗin da akwai bakin ruwa Maradun yawan shine wani ya ce don Allah ya faɗa mai shi su wa'yan ga navy tsakanin shi da Allah ga irin wanga dam na Maradun an koya musu training ko an kirkiri navy ne don su zo. Ya ce duk wanga abun ƙoƙari ya yi created created relevance ne out of
Wannan magana bai da basic military training wanda ake yi kusan tun da aji ɗaya har aji uku iri guda na aka kowane soja.
To yanzu bari
Bari in yi response a cikin zaki ba ƙari ne sai ka respond gaba.
Abin da nake so Fara maka, ka gane.
Bari ai zan baka dama kai kai shirin.
Ana Moderator, because ni I was sideline.
A bayyana to mu tai mu je yanzu yi sharhi ga duk bayanan da sun kai.
Issues. Because na ga Kuma haka Dr. Al-Amin ya yi maganar da ya kamata ka yi.
A ai za mu dawo gare ka kuma ana baka dama kai sharhi.
Ina zuwa, ga
Yanzu yi bibiya ga kalamai ne.
Ya kamata in yi responding ga abin da
Ai abun ka zagaye muka yi, amma an baka dama kai yi bibiya yanzu. A bismillah.
Democracy ci gaba.
Yanzu duk abin da kake so ka faɗa ga bayanan ka faɗa.
A ce mun danne magana.
An danne ni.
A to bismillah, an baka dama ka faɗa.
To yanzu mun
Me kake so ka ce yanzu?
Because kaga shi Dr. Al-Amin na farko ya yi magana kan security trust fund.
Trust fund.
Cewa initial wanda ya kafa ta
Ya yi
Bayan da sai da original chairman, Pioneer chairman.
ya yi resigning.
Pioneer.
To zan haɗa mai dalilin da yasa ya yi resigning. Ya yi resigning not just to become to any party guda biyu ɗin nan, ko APC ko PDP. Yanzu can ƙarshe ga ADC yake on political ground.
Political reason.
Simple. Kaga zan faɗa mai don ya ɗauka ya wuce.
To yayi, to yayi.
Eh, wannan zan tsaya bakin nan sai abubuwan da suka
To kana da sharhi ga maganar Maradun ko in baka tambayar ƙarshe?
A'a, kafin ka tambaye shi ya sharhi gaban ga sai.
Kana da sharhi ga maganganu ne ko mu ci gaba?
Shiwa.
Shi Ahmad Maradun yana magana cewa a'a ai sharhi Bayanin da yana cewa ba dalili kana PDP gwamna kai makan karo haruwa kuma APC na mulki Abuja.
bayani zai.
Ni abu guda ɗaya zan Kan shi.
To.
Don kamar ya yi jumping into conclusion shi honorable.
To, me ya conclusion din dai?
Cewa kana faɗin kan kaza kan kaza, kuma kana yunkurin canza sheka. Maudu'in yau gaba ɗaya bai tare da harkar A jaye wannan.
To yanzu To bari
To bari na ƙarin bayani akai.
A jaye wannan.
So essentially abu biyu.
To shi To mun jaye mu tai.
A jaye shi.
Essentially abu biyu.
Yanzu za ka yi sharhi koko don ƙarshe ƙarshe?
Sharhi, ƙarin bayani.
To yi, sai mu dawo a zagayo.
Essentially abu biyu. Na farko, malam ya yi magana akan cewa yanayin ita gwamnati na abubuwan da ta yi waɗanda tana ƙoƙarin kare kanta without any locus standi.
Haka.
I subscribe to that. Yanzu idan misali yana ya gwamnatin Zamfara ta ɗauki laifi ta azama federal government, ta ce ita ba ta da makamai, ba ta da sojoji, ba ta da ni, amma kuma gwamna ya taɓa zuwa ga national TV ya ce ya magance matsalar tsaro 70%. 70%.
Kuma Marado ya ce ko a university A grade.
A kenan. Ai ina ga mun dan yi discussion akan so ya za ka yi kai da kace ka magance kan matsalar tsaro 70%, kuma ka dawo ka ce baka da sojoji, baka da irin, an kasa taimakon ka? Na ɗaya kenan. Na biyu, shin akwai wani strategic plan da ya yi na security wanda ya yi mandate mapping na mandates ɗin kowane sector ko kuma kowane jurisdiction na gwamnati, misali local government, state government da federal government, kowace ka fitar mata da role ɗinta? Ka gane, ka ce to mu a state and local government level mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, federal government ta yi failing, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, sai ka ɗauki laihin ka aza musu. To kai naka ma baka yi ba, kuma kana blaming wani. Ina ake ta da abun ga haka? Ka fahimce ni? So magana ta kan na mamanci magana da ya shi kenan, ci gaba da.
Yanzu tambaya ta ƙarshe da nake so in jiha maka, mu rufe wannan tattauna don zagaye guda guda za mu yi. A ka saurari duk bayanan da an kai, kuma a gwamnatance yanzu kuna da kasafin kuɗi na kusan biliyan 800. Do you think decision ɗinku na ci gaba da expanding infrastructures, kuna ta tituna, kamar yadda Ahmad Injiniya Suleiman Gumi ya ce wallahi yanzu mutumin ƙasar Zauma ko Adabka ko Keram, ya ce wallahi tallahi in Dubai za ka mai da Gusau ka tsare shi ya gona ya noma, ya mai titunan da ake yi da wutar sola da kuke tasa. Ya ce lokacin da ya ga gwamna ya ɗauko motocin share titi, ya ce wallahi sai da ya bakin ciki. Ya ce because jiha complex irin Zamfara, wadda ya ce yanzu yana da kusan mazaɓa takwas, gaba ɗaya ta wace, babu mutane cikinta, sannan babu wani formal IDP camp, gwamna ya ɗauko motar shara ana share titi cikin Gusau. Ya ce akwai misplacement of priority ga abin da shi ya ga an yi. Now idan ka ɗauki infrastructures yanzu, in ka dibi budget ɗinku, kashi 90, kusan 700 billion projection ɗinku for 2026, kun ware shi ga manyan ayyuka. Yanzu kana ganin in between choice na ku investment huge, kuma investment a monitoring for result, kamar Aminu ya ce, da ku ci gaba da yin wa'yan manyan ayyukan da kuke yi, wa'anda kuke talla, which one is the best?
Yanzu misali in an ce which one is the best, sai mu ɗauko daga can farko. In aka ce yau harkar duk da aka ce tenure ce, certificate ɗin da aka ba wanda aka zaɓa, ita ake kira certificate of return, that is after 48 months expired. So in ka duba category na gwamnatota da sun ka shuɗa, waɗanga abubuwan da aka yi ga yanzu, da an riga an yi su, da ba a koma kansu. Na ɗaya kenan. Na biyu, beautification na birni, headquarter kamar irin nan Gusau, wanda ita major city, wanda daga duk inda ka zo bisa faɗin duniya.
Nan da image ɗin jiha yake.
Na ɗaya kenan.
Na biyu, na biyu da kenan.
Na biyu.
Na uku.
Na uku, dukkan wani waɗanda at from 14 local government, being you commissioner, being you SA, being you a business person, being you whatever, many of them gidajensu da a cikin garin Gusau, value ɗin shi ya hit times 20 or 40 na can inda sun ka bari. Na uku kenan. Na huɗu, an yi abubuwan nan cut across 14 local government, an yi abubuwan nan cut across all sectors na gwamnati, an yi abubuwan nan irin sun shafi komi. Proper implementation na budget wanda za a ce an yi earmarking kuɗi kaza ga ma'aikata kaza kaza za ta yi, shi aka yi. This does not tamper with harkar security. An ba ta emphasis ɗinta, kuma an yi earmarking, an dubi daidai abin da ake iya ci ne. Waɗannan figure ɗin da kake kira does not mean that ba za a koma kan harkar tsaro.
I'm not saying ba za a yi ba. Ni ina A'a, tambaya ne.
Amma the way you Wai 700 da ƙari as against 100 da
To ai kun ce na 90% goes to capital.
Ka fahimce ni.
To.
This does not mean cewa ba za a kula da harkar tsaro ba.
Ba na ce ba a kula da harkar tsaro ba.
Simple and easy. Don haka waɗanga abubuwan da aka yi, tsaro yana da muhimmanci because sai an samu tsaro za a yi noma.
Sai an samu tsaro za a yi zirga-zirga, sai an samu tsaro ƙauyukan mu za su zanna. Wannan gwamnatin ta Dauda Lawal ta fara 2023. Wannan harkar tsaro is an inherited issue from 2011.
Mun yadda dot.
Saboda haka abun yi yake yana increasing in multiple number.
To amma yanzu har yanzu har yanzu ka ki amsa min tambaya ta direct.
multiple Ansa ta direct.
Yanzu priority na ce in between wayan ga mayan ayyukan da kuma a shi talaka, typically kamar yadda shi ina aron bakin Injiniya Suleiman Gumini, ina maimaita abin da faɗi, ya ce da ka yi ma talaka titi kuma ka kawo maka listen Ah, ya haƙuri, ai dan Zamfara ne.
Ka ɗauko wani siyasa daban ba injiniya ba.
A magana shi.
Ina zuwa.
Somebody that jump in yanzu in ya koma ce sai
I'm coming, ka saurare ni, ina moderating program ɗin, ga abin da ni nake magana.
Yawwa.
Yanzu shi talakan da a Zamfara, wanda a ƙauyen Gumi irin Gayar Gwalli, ko kuma wanda a ƙauyen garin gada Turji yake, mi suna gaban ga a Shinkahi, ko mutumin da a Zurmi, Kwashabawa ko ina, yanzu da ka yi mai infrastructure project a Zurmi, maybe tituna, ko ka gyara mai gidan sarki, ko ka mai rehabilitation na makaranta, da ka bashi intensified security ya iya zuwa ya yi noma, ya ciro abin noman shi, ya samu food security da zai iya ci shekara guda da shi, which one is more important? Saboda
Shi gare shi mutumin karkara, it is a fact cewa ka bashi security shi ne. Amma abun da za mu duba ne shi security ɗin gaje ya fara ko shekaran jiya.
Mun yadda it's an inherent problem.
Saboda haka akwai a lot of improvement. It's gradual with determined persuasion. It cannot end of a day.
Aminu Tsaye, zan dawo gare ka. Last question ɗinka. Tambayar da naka so in ji ma shine, wani prospect kake kallon ma matsalar security idan an ka ci gaba da wanga babu law of tongue tsakanin gwamnatin jiha da ministan tsaro? Saboda abin da aka expecting at this point shine ya zan akwai synergy. Matawalle ya shigo ya ruhe da gwamna, a haɗu kaza, a yi kaza, gwamna ya kira shi, "Minista, muna buƙatar kaza, akwai matsalar kaza," quickly ya responding. Babu wannan yanzu, in pathway ake. Wani prospect kake kallon ma security management? More or less za mu shiga election ya by next 2-3 weeks to come.
Okay, to
Ko kuma in za ka yi sharhi kuma ga bayanai To.
ba ni da sharhi ga magana ce. Dan magana da ne ɗazu da na ce logistics suna hitowa ofishin SSG. Ban son in kama a kalle ta kamar na yi abun gan shi.
Ka yi pointing nashi directly.
Yawa, so abu ne dama can traditionally haka ake, ko lokacin Matawalle, lokacin Abdulaziz Yari haka aka yi, lokacin Matawalle haka aka yi. So governance ne, ba wai specific gwamnati ta yi wannan ba. So na ɗaya kenan. Na biyu, magana prospects shine
With this babado of tongue da ake ta yi.
Future looks bleak. I have a friend, ba zan haɗu sunan shi ba, amma we confide in each other. Yayi, mun taɓa tattaunawa, ya yi making efforts, ya yi magana da Gwamna Dauda, ya ce ya kamata ya haɗa duka stakeholders, major stakeholders na jihar Zamfara, waɗanda su 'yan siyasa da kuma across party lines, a zo a zauna a samu mahita ga wannan matsala ta security. Dauda ya ce mishi ya ba shi mandate ya je ya haɗo su. Ya je bi su da Matawallen da Abdulaziz Yari da Yarima da Mamuda da kowa, duk sai da ya je ya gana da su. Ka gane, ya zo ya zauna, ina ga ɗaya ko biyu cikin su abbe haɗu da su ba. Ya suka ce mai duk sun ba shi dama, in gwamna ya neme su za su zo. Tun daga ranar gwamna bai ƙara ɗauka waya ce ba, bai ƙara responding ma message na shi ba. So wane ne abbai son ai wannan? So kaga idan kuma Matawalle severally in several media outlets ya haɗi cewa shi shirye yake ya zo in gwamna ya neme shi ya zauna su yi su tattauna su ga yadda za a hito maslaha abin. Wannan maganar da aka yi ta cewa ya Matawalle ya ce zai kawo, ya alkawali yayi zai kawo formation na navy A Maradun, gwamnatin Zamfara ta hana site din da za su zo a ajiye su.
Na navy. Wannan is confirmed.
Haka aka faɗi a Ministry of Defense ma na ji wannan magana. Ka gane? So gwamnatin Zamfara ta hana. Shin wacce cutu? Matawalle?
A mu mun ka cutu.
Saboda idan su mutanen nan suka zo, ai ina ganin a Maradun ya ce zai ka tuna dazukan nan faru.
Kuma akwai dabobi a zagaye da Maradun.
Gidan Goga, Sawa, kuma can wai wajejen camp ɗin ɗan Sadiya ne a Ƙauran Namoda da sauransu. Duk waɗannan sojojin will have helped an ɗan restoring sanity. So wa ke cutuwa? Dauda Lawal ba shi ke cutuwa ba, Matawalle ba shi ke cutuwa ba, amma decision ɗin wani ne a hana? You understand? Ba na Matawalle ba ne, don ba shi ne gwamna ba. So at the end of the day dai, idan ba sun haɗa kansu ba, ka gane, so gaskiya waɗannan na insecurity akwai damuwa. And kuma haɗin kan ba daga Matawalle zai hito ba. Wa adda gida? Dauda shi zai nemo Matawalle. Matawalle ya riga ya haɗi shi shirye yake, in aka nemo shi zai zo. Ai shi ba maƙetaci ba ne.
To, ranka ya daɗe, in kana da last comment.
Anything you want to say?
My last comment shine akwai wani abu da da ban fahimce shi ba, sai yanzu cikin maganganun da muka niga.
To.
Da yawa mutane suna da bad impression idan aka ce priority. Wasu wani kila yana ganin shi ko dan yana dan Gusau ko wani mai abu da aka sai ce wai ba a sa a gyara Gusau, kuma a ce wai kila mu yan azalu ga gama ai muna da gidaje Gusau.
Ana goranta muku da kuna da gidaje.
Capitalism ne kai tunanin don ɗaya ina da investment a Gusau, ina da dukiya, ina da gidaje da sun ina Maradun yawa, kai tunanin don an gyara Gusau in iya kwantawa in yi kwana ina ji Sadi ko wace awa daga a kira a ce ko kanin uwata ko kanin ubana Ko uwata wadda a kwaro ko kuma wani ƙaunata wadda ka aure gora, a ce ga su can an kai masu hari cikin dare sun fito, ban san ma inda suke ba.
Mutanen ka na Maradun. Ko ƙaninka, ko wanka. Kai kuma kana nan kana
Tsakanin ga Allah, ko ba kwalta za a sa to ko lu'ulu'u za a ji damin ina iya kwana.
Ba ka iya kwana gaskiya.
Ba wanda ke magana wai ko a mu ai ko abin da aka faɗa shine duk gyaran da zai wa headquarters sai je yi, ba wanda ya damu mu. All we are saying shine a ba mu security mai noma mu ci abinci.
Simple.
Simple. Shi ko in yana iyawa ya daba lu'ulu'u Gusau, don na hidawar an hana da Gusau, don yanzu da ya bar gwamnati ya tafi.
Kai ko kana
Kafin ya zango kwana nawa yake garga, ka gane? Don haka na ma shi more mu duk abin da zai cikin garin nan, amma matsalar da aka samu shi ne shi cosmopolitan person ne, dan birni ne, ka gane?
To.
Ni ai gari na cikin birni, amma ni ba ƙauye ne because uwaye na da I'm proud of it.
Kuma you are proud of being ba ƙauye.
Mutane na suna ƙauye, don haka dole rai na ɓaci. Wallahi ina nan ciki, ina nan Gusau ina kwance, wata rana kai biyu da wani kira ni ce mini ga barayi na an gani sun yo goyo mashin bisa mashin sun ta sama wuri kaza.
Subhanallah.
Saboda Allah.
As a political dole.
Nan wurin na fara amfani da waɗanda na sani na jami'an tsaro, ina kira, an ka bi su, an ka bi su a hankali aka gano da beki. In saboda Allah ni da a cikin wanga yanayi haka ka gaya min cewa wai ni na rana ma da abin da za a yi. Ko kwanci hankali ina ni gane ma.
Ah, babu.
So don Allah ya kamata mu lura da abin nan. Kana ya kamata duk abin da za a yi, priority is important. Misali, share titi, an ji kayi titi, kuma share titi abu ne mai kyau, amma idan mutum yana da tunanin yanayin da muke ciki, to in ma za a yi share titin ba mota zai sai ba. Yan gudun hijira gida annan suna bara.
Sai tsintsiya ba su.
Sai ka raba kuɗin tsinciyar.
Kuɗin motar.
12. Ka gane?
Ka ba kowa ta shiga ba.
Waɗanda ka iya share titin nan kana raba musu shi a matsayin allowance, suna share titin suna ci abinci. Kila har sai share su sai ta mota. Ko ba haka ba ne? But that's all we are saying. Nobody is saying ko look, kana magana wai kahin Dauda ya zo an yi aiki Gusau. Kuma wallahi aikin da an kai can Gusau sai dai ya iya kai ne. Da ai gashi na ai kwaltutukan da muka ne kai kankara yana yawa da tsada.
To.
Don haka don Allah a dawo a hankali. Mu abin da muka so a samu zaman lahiya da ci gaba. Yanzu duk wanda ke da shago cikin garin nan, wallahi ya san ana cikin musiba, saboda cinikin da ya kai da bai ne.
Kuma rabi duk bashi.
Dan birni bai ciniki, ina lahiya? Kuma mu ciniki mutum da jiha is agrarian, inda duk mutanen ƙauye ba su zuwa cikin garin nan, to arziki bai yawa.
Wallahi haka.
Don haka mu samu zaman lahiya don arziki ya bunƙasa ko ina. A mai da hankali a can, a yi strategizing, mu shi muka kira.
A kana da wata magana ko murhi? A madadin bakin namu da dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan tattaunawa ta zo, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.